6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To labaran zaji cewar kwamitin tsara sabon albashi mafi ƙanƙanta zai sanar da sabon albashi da amince da shi a hukumance. Gwamnatin tarayya na shirin sauya matsugunan gidajen gyaran hali da ke cikin birane a Najeriya. Hukumar NDLEA ta kama su maniyata aikin hajjin bana ɗauke da ɗaurin hodar Iblis a can jihar Legas. Da ƙetare, Saudiya ta ayyana ranar 15 ga watan Yuni a matsayin ranar Arfa bayan ganin jinjirin watan Zulhijja da aka yi. Musaro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya da fatan a gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Juma'a, Hajji babban rana, 1 ga watan Zulhijja shekara 1445 bayan hijira tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 7 kenan ga watan Yuni na shekara 2024 miladiya. Ga labaran bi da bi. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya zargi gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu da karkatar da kuɗin al'umma ta hanyar biyan tallafin mai, inda ya ce kin bayyana kuɗin da aka kashe wajen biyan tallafin mai da shugaban ƙasa Tinubu ya yi wata 'yar manuniya ce na cewar yana karkatar da kuɗin ta cikin sirri. A jiya ne fadar shugaban ƙasa ta nan mai bawa shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ya da cewar babu wani batun biyan tallafin mai da gwamnati mai ci ke yi, ta da ƙayatar rahotannin da ke cewar an ware naira triliyan 5 da biliyan 4 cikin kunshin kasafin kuɗin bana domin biyan tallafin mai a wannan shekara, kamar yadda ake yaɗa jita-jita a cewar sa. To sai dai a martanin da Atiku ya ta hannun mai magana da yawansa Mr. Faun Ibe ya ce Tinubu na amfani da tsarin rufa-rufa wajen tafiyar da harkokin gwamnatin tarayya kamar yadda ya da gwamnatin jihar Lagos. Atiku ya ce shugaban ƙasar ya yi kirarin cewa an daina biyan tallafin mai, amma mai bayan shawara na musamman kan harkokin makamashi Olubejin ya ce gwamnatin tarayya na ba da gudunmuwar ta ɓangaren lokaci zuwa lokaci, yayin da kuwa ministan kuɗi Wale Edun ya ce har yanzu ana biyan tallafin man. To nan kuma fadar shugaban ƙasa ta musanta wasu rahotanni da ke cewa ministan kuɗi Wale Edun da kwamitin tsara sabon albashi mafi ƙanƙanta sun gabatar da naira 105,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi. A jiya ne minista Wale Edun ta da 'yan tawagar suka gabatar da shugaban ƙasa daftarin tsarin yadda sabon albashin ya kamata ya kasance bayan umarnin da aka bashi na gaba da tsare-tsaren a cikin kwanaki 2. To sai dai kuma bayan kammala ganawarsu da shugaban ƙasa Bola Tinubu bai yi wani bayani ba kan tattaunawar tasu ta kasance. Kazalika akwai wasu rahotanni da ke bayyana cewar ministan ya gabatar da shugaban ƙasa naira 105,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi, amma kuma wani saƙo da hadimin shugaban ƙasa ta ɓangaren yaɗa labarai Bayo Onanuga ya wallafa shafinsa na X ya bayyana rahotannin a matsayin na ƙanzon kuregi. A nan kuma gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma ya ce kwamitocin tsara sabon albashi za su sanar da sabon mafi ƙarancin albashi a yau. Gwamnan, wanda shine shugaban ƙungiyar gwamnan jam'iyyar APC, ya bayyana haka ne jim kaɗan bayan kammala zaman kwamitin na jiya wanda aka shafe tsawon sa'o'i 5 ana tattaunawa. Ya ce kwamitin zai sake zama a yau Juma da ƙarfe 11 na safiya don citar amincewa da naira 105,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Gwamnan ya ce ba a cimma wannan matsaya ba, sai da ya tabbatar da ma'aikatan Najeriya cewa a yau ne za a san sabon ƙarin albashin da aka amince da shi. Gwamnatin tarayya na wani yunkuri na sauya matsugunan gidajen gyaran hali da bada tarbiyya na Ikoyi da wasu gidajen gyaran hali da ke Najeriya daga cikin birane zuwa wasu yankunan wajen gari. Ministan cikin gida Olubunmi Tunji Ojo shine ya bayyana haka yayin wata da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels a daren jiya. Ya ce ci gaban birane da aka samu ya kai ga zuwa wuraren da aka tanadar domin zama gidajen gyaran hali. Ya kuma ce nan ba da jimawa ba gwamnati za ta soma tantance fursunoni da ake da su a faɗin gidajen gyaran hali 256 a Najeriya domin a fitar da waɗanda bai kamata ci gaba da tsare su a wuraren ba. Tunji Ojo ya ce shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gaji tsaffin cibiyar gyaran hali da bada tarbiyya da ke buƙatar samun kulawa gaggawa, amma tuni gwamnati ta soma gyarawa da kuma sabunta wasu.
To a nan Kano, gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yaba shugaban ƙasa Bola Tinubu saboda gudunmuwar manyan motocin takin zamani guda 70 da ya bayar domin tallafawa harkokin aikin gona a jihar Kano. Yayin ƙaddamar da wasu hanyoyin karkara a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, gwamnan ya sanar da cewa shugaban ƙasa ya ba da motoci 70 makar da takin zamani domin a gaggauta rabawa manoma a nan jihar Kano. Sanarwar da kakakin gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa fitar ta ambato gwamnan na bayyana farin cikinsa ga matakin da shugaban ƙasar ya ɗauka domin tallafawa manoma. Ya ce jihar Kano ta himmatu wajen inganta aikin gona ta hanyar samar da ingantattun kayan amfanin gona masu rahusa a faɗin jihar Kano. Hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya NRC ta bayyana dalilan da ya sa jirgin ƙasan da ke kan hanyar Abuja zuwa Kaduna ya kauce hanya ranar Laraba. Hukumar ta ce matsalar ta faru ne sakamakon wata 'yar targarɗa da jirgin ya samu a tashar jirgin ƙasa ta Asham da ke ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna. Bayan faruwar lamarin, dole ta sa an soke tsarin tafiyar jirgin da aka shirya yi zai tashi daga Rigasa da ƙarfe 8 na safiyar jiya. Wata kotun majistare a can jihar Enugu ta ba da umarnin tsare wani basaraken garin Iga a ƙaramar hukumar Uzo Uwani mai suna Igwe Herbert Ukuta da wani tsohon kansila zuwa gidan gyaran hali. Rundunar 'yan sandan jihar Enugu ta gurfanar da sarkin wanda ya shafe sama da wata guda a tsare a sashen binciken manyan laifuka na jihar da wasu mutane huɗu gaban wata kotun majistare ta Enugu mai lamba 1. Ana zargin su da zama 'yan ƙungiyar IPOB da kashe mutane biyar da suka hada da 'yan sanda biyu. Rundunar 'yan sandan ta ce laifukan da ake zargin su ya saba sashi na 26 ɗaya cikin baka na kundin hukunta laifuka a Najeriya. Jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA sun cafke su maniyata aikin hajjin bana guda huɗu da suka niyyar yin fasa ƙori na hodar Iblis kenan kafin tashin su a ranar Laraba. Kakakin hukumar ta NDLEA Femi Babafemi a wata sanarwa da fitar a Abuja ranar Alhamis ya ce jami'an sun kai sumame a wani otal ɗin Emirate da ke unguwar Ladipo a Oshodi ta jihar Lagos, inda suka aka sauke wasu maniyata daga cikinsu. Babafemi ya ce waɗanda aka kama yayin sumaman sun hada da Usman Kamaruddin mai shekara 31 da Olasukanmi Owolabi ɗan shekara 46, sai Fatawa Keni mai shekara 38 da wata mata mai suna Ayinla Keni mai shekaru 34. Ya ce an samu ɗauri 200 kenan na hodar Iblis a cikin ɗakuna biyu, wanda hakan yasa aka kama su, kuma mutanen suna shirin haɗiye ɗaurin ne a cikin su kafin su dubinsu ta cika. Ta labaran barka da su baki sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. To za ku iya tsokaci kan labaran na dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. A ƙetare, hukumomin ƙasar Saudiya sun sayar da ganin jinjirin watan Zulhijja wanda ke yi da shiga watan musulunci na 12. Wani saƙo da shafin masallacin haram ya wallafa a ranar Alhamis ya ce Juma'ar ita ce ranar farko ga watan Zulhijja. Zulhijja shine wata na 12 kuma na ƙarshe a kalandar musulunci, wanda a lokacin ne musulmi ke tafiya Makka domin sauke farali. Saƙon ya bayyana cewa ranar 15 ga watan Yuni za ta zama ranar Arfa, yayin da 16 ga watan Yuni za ta kasance ranar idin babban sallah. To Amurka ta faɗa wa Isra'ila cewa dole ne ta faɗi gaskiya kan wani harin sama ta kai wanda ya kashe akalla mutane 35 a wata makaranta da ke tsakiyar Gaza mai cike da 'yan gudun hijira da safiyar ranar Alhamis. Wani jirgin yaƙi ya harba makamai masu linzami biyu kan ajujuwa da ke saman bene na makarantar a sansanin 'yan gudun hijira da ke Nusrat. Sojojin Isra'ila sun ce sun kai hari cikin makarantar ne saboda taron mafakar mayaƙan Hamas, sai dai kuma ƙungiyar ta musanta wannan zargi. Amurka ta yi kira ga Isra'ila ta fito fili ta bayyana mayaƙan Hamas ita ce ta kashe, kamar yadda sojin Isra'ila suka bayyana sunayen tara daga cikinsu. To a ɓangaren na kasuwanci, za ji cewar shugaban hukumar hana fasakori ta ƙasa Custom Adewale Adeniyi ya ce hukumar ta tara kuɗin shiga naira triliyan 1 da biliyan 34 a zangon farko na shekarar da muke ciki. Ya bayyana haka ne yayin da ya bayyana gaban kwamitin kuɗi na majalisar wakilai a ci gaba da binciken da kwamitin ke kan kuɗaɗen shigar da hukumomi da ma'aikatan gwamnatin tarayya ke samu. Ya ce hukumar za ta tazarta sashen da ta yi na abin da za ta samu a zangon farko na shekarar da muke ciki da Naira biliyan 77. Ya ce an kama nau'ikan kayayyaki daban-daban har guda 478 wanda kuɗinsu ya kai naira triliyan 1 da biliyan 9, sai kuma kuɗaɗen haraji da aka karɓa wanda ya kai naira biliyan 318.
Za ku saurari labarin wasanni.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta ce babu wanda ya sa tawagar 'yan wasan Afirka ta Kudu su koka bayan sun kwana a Fatakwal ranar Laraba sakamakon isowarsu Najeriya da daddare. Shugaban hukumar ta NFF, Emmanuel Ayanbomi, ya ce tawagar 'yan wasan sun tashi ne zuwa garin Uyo da safe ranar Alhamis, saɓanin alkawarin da suka yi na isa Lagos ranar Laraba da ƙarfe 8 na safe domin cika dukkan wasu ƙa'idojin shige da fice kafin su wuce zuwa birnin Oyo. Ayanbomi ya ce bayan sun kammala cika dukkan wasu ƙa'idojin shige da fice sun tashi zuwa Oyo, amma an sanar da su cewa filin jirgin Obong Victor Attah yana aiki ne kawai daga safiya zuwa yammaci, a saboda haka tafiyar tasu a lokacin ba za ta yi ba. A cewar sa, wannan ne yasa hukumar ta kai su masauki a Fatakwal kafin wasan da za su buga a daren yau da ƙarfe 8.
Sana yanayi.
Tsakar ranar yau da yardar Allah, ƙaramar hukumar Ringim da kuma can Jigawa kenan da kuma nan Kanon Dabo za su kasance ne cikin yanayin hasken rana jifa-jifa a bisa ma'aunin Celsius na 36, yayin da Gombe da Kobocin Yakubu za su kasance cikin na gajimare bisa ma'aunin Celsius na 36. A kudancin Najeriya, Fatakwal can Rivers da Enugu za su kasance cikin ruwan sama bisa ma'aunin Celsius na 32, yayin da Akure can Ondo da Osogbo Osun za su kasance cikin hadari bisa ma'aunin Celsius na 33.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
Ta rana mai kamar ta shekara 2014, tsohuwar shugabar hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC, Dora Nkrumah Akunyili, ta mutu. Masu haru, abin da ya samu kenan, su dai kafin mai sallama ga bitar kanun su. Kwamitin tsara sabon albashi mafi kankanta zai sayar da sabon albashin da aka amince da shi a hukumance. Gwamnatin tarayya na shirin sauya matsugunan gidajen gyaran hali da ke cikin birane a Najeriya. Hukumar NDLEA ta kama wasu manyata aikin hajjin bana ɗauke da ɗaurin hodar Iblis a can Lagos. Sannan a ƙetare, Saudiya ta yi ranar 15 ga watan Yuni a matsayin ranar Arfa bayan ganin jinjirin watan Zulhijja da aka yi. Komai tsawon hanji mazauninsa ciki, komai tsawon hanji mazauninsa ciki, karin maganar kenan a wannan rana. Ko Lawale Omoni ne ta ce su Kamaluddin ya sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, barka da safiya.